Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na guzirin mai azumi a cikin wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa dangane da abin da za mu saurara, ya kuma kare mu daga kuskure dangane da abin da za mu faɗa a wannan shiri. Kamar yadda muka ji cewa wannan shiri ta ɓangaren taken shi shine guzirin mai azumi. Mai azumi akwai waɗansu abubuwa da yake da buƙatuwa zuwa gare su domin ya yi guziri da su don ganin azumin nashi ya zama cikakke kamar yadda Allah da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke buƙata. Wannan shiri za mu tattauna a cikin shi akan waɗansu gaɓoɓi da waɗansu matsaloli masu yawa insha Allahu ta'ala. Daga ciki za mu ji menene azumi, me ake nufi da shi, menene ta'arifin azumi a dunƙule. Sannan kuma za mu yi magana akan falalar azumi, sannan falalar watan Ramadan, sannan kuma falalar yin azumi a cikin watan Ramadan ɗin. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Sannan za mu ji shi azumin watan Ramadan ɗin menene hukuncin shi a shari'a. Sannan kuma bayan nan menene hikimar da ta sa aka wajabta yin azumi, domin duk abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta akwai hikimar da ta sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan abun. Sai dai waɗansu daga cikin hukunce-hukuncen ana iya riskar menene hikimomin, waɗansu kuma ba a riska, amma dai azumi yana da hikimomi waɗanda suke a zahiri, waɗanda waɗansu daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana su a cikin Alƙur'ani. Sannan daga ciki za mu ji yaushe ne aka wajabta azumin watan Ramadan. Shin tun daga farkon musulunci ne, ko kuwa a'a yana daga cikin hukunce-hukuncen da suka zo a ƙarshen musulunci? Wannan duka yana daga cikin abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Sannan abin da zai biyo bayan wannan, za mu yi magana akan menene rukunnan azumi ɗin. Akwai abubuwa ginshiƙai manya-manya guda uku waɗanda suke da alaƙa da azumi. Za mu ji menene waɗannan abubuwan, sannan menene hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wannan, musamman abin da ya shafi lokacin yin azumi ɗin, ganin wata lokacin ɗaukan azumi, ganin wata lokacin ajiye azumi, da kuma sauran matsaloli da suke da alaƙa da wannan. Sannan insha Allahu ta'ala za mu tattauna da izinin Allah dangane da abin da ya shafi lokacin da ake fara azumi a kowane wuni, ma'ana farkon kamewa daga ciye-ciye da shaye-shaye da sauran abubuwan da aka hana mai azumi ya aikata, daga yaushe ake farawa kuma zuwa yaushe ake ajewa. Wannan yana daga cikin abubuwan da za mu yi magana a kan shi insha Allahu ta'ala. Sannan magana akan sahur da kuma falalar shi da abubuwan da ya kamata mai sahur ya kasance ya aikata na ladubba lokacin yin sahur ɗin, duka insha Allahu ta'ala za mu ji su a ƙarƙashin wannan gabar. Sannan buɗe baki, yaushe ne ake buɗe baki, menene kuma hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da mai azumi a lokacin buɗe baki da ladubban buɗe baki ɗin, duka waɗannan za su shiga ƙarƙashin wannan shiri da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan nan za mu shiga bayani akan Azumi na mutane waɗanda suke masu uzurori. Akwai mutanen da suke da uzurori da yawa a cikin al'umma, waɗanda lokacin azumi shari'a ta kalli waɗannan uzurorin nasu, ta ba su mafita dangane da abin da ya kamata su aikata. Misali, kamar abin da ya shafi mara lafiya, ya ya kamata ya yi a lokacin azumi? Sannan matafiyi shi ma ya ya kamata ya yi da hukunce-hukuncen shi? Sannan abin da ya shafi mace mai ciki ko mai shayarwa, menene abin da shari'a ta aje a kanta dangane da matsalar azumi? Sannan abin da ya shafi mata masu al'ada ko kuma masu jinin biki, menene abin da yake kansu a lokacin da watan Ramadan ya kama? Sannan daga cikin masu uzurori akwai tsoho wanda ya tsufa ba zai iya yin azumi ba, da tsohuwa, wanda su ma wannan menene shari'a ta tattala a kansu dangane da shigowar watan Ramadan. Haka kuma sauran bayani da zai biyo baya, za mu tattauna akan abubuwan da suke warware azumi. Menene abin da idan mutum ya aikata azumin shi ya warware? Menene kuma abin da idan mutum ya aikata azumin shi bai warware ba? Musamman kuma abubuwa da muke mu'amala da su na zamani na yau da kullun, da magunguna da makamantansu, menene yake warware azumi a ciki, menene kuma abin da baya warware azumi? Wannan insha Allahu ta'ala shi ma duka zai shiga cikin abubuwan da za su biyo baya. Sannan za mu yi magana a dunkule dangane da abin da ya shafi menene ayyukan da ya kamata mai azumi ya zama yana aikatawa a wunin shi daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, haka kuma daga faduwar rana zuwa fitowar alfijir, waɗanne ibadoji ne ya kamata a ce bawa ya mai da hankali a kansu a lokacin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Da haka insha Allahu ta'ala waɗannan abubuwan da na ambata da sauran abubuwa masu yawa wayanda za su zo a cikin wannan shirin, za mu ci gaba da gabatar da su ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Dole mai azumi ya zamanto yana da guziri. Idan muka koma dangane da sunan wannan shirin, ma'ana guzirin mai azumi. Domin bawa baya halatta gare shi ya aikata wani aiki na ibada sai ya san menene hukuncin Allah dangane da wannan ibada. Kamar yadda malami Ahlari yake cewa, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Baya halatta ga wani bawa mukallafi baligi mai hankali ya aikata wani aiki, kowane irin aiki ne na shari'a na ibada, har sai ya san menene hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Don haka mai azumi yana buƙatar ya samu guziri na hukunce-hukunce na bayani na shari'a dangane da abin da yake aikatawa na ibada, domin babu wani aiki da ake aikatawa kafin a san hukuncin wannan aikin, kamar yadda Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kulla babi a cikin sahihin shi yake cewa babun al'ilmu qabla al-qawli wal amal, babin da zai yi magana akan cewa ana fara yin ilimi ne kafin a yi magana ko kuma kafin a yi aiki. Da haka yana da matuƙar muhimmanci dangane da wanda yake mai azumi ya san hukunce-hukuncen azumin, muhimman hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da shi kafin ya shiga wannan ibadar ta azumi. Da haka wannan shirin na guzurin mai azumi yana daga cikin abin da zai mai da hankali a kai, shine ƙoƙarin ba wa 'yan uwa masu azumi guziri wanda za su riƙe a matsayin guzirin tafiya a cikin wannan tafiya ta azumin watan Ramadan, domin samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala da kuma samun dacewa da yin azumi irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, irin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Abu na farko kafin shiga cikin maudu'in darasin, dole ne mutum ya sani cewa shi bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani daga cikin halittun Allah wanda yake tsallake wannan matsayin na kasancewar shi bawa ga Allah. Da aka ce kai bawa ne na Allah, bawa kuma koyaushe abin da yake jira shine umarni daga wurin shugaban shi domin zartar da wannan umarnin. Da haka wannan bautar da muke yi ga Allah subhanahu wa ta'ala Ita take lizimta mana cewa duk abin da za mu yi mu nemi ya Allah yake so mu aikata kafin mu aikata ta. Don haka ibada kowace iri ce, azumi ne, sallah ne, zakka ne, hajji da sauran ayyuka na ibada, dukkaninsu suna buƙatar sanin menene hukunce-hukuncen shari'a a kansu, domin neman ilimi wajibi ne, musamman a irin wannan halin, a irin wannan yanayin wanda al'amura suka zamanto cikin sauƙi. Mutum zai samu ilimi ta ɓangaren abubuwa na kafafen yaɗa labarai daban-daban. Ilimi ya zama kusa, ya zama sauƙi a cikin al'umma, da haka ba zai zamanto wani yana da uzuri ya zauna ba tare da ilimi ba yana aikata wata ibada daga cikin ibadojin da Allah ya wajabta mishi. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne, wajibi ne akan kowane musulmi. Babu wani musulmi wanda aka ɗauke mai wajabcin neman ilimi. Allah ya wajabta neman ilimi akan kowa da kowa. Babu uzuri da mutum zai zauna da jahilci ba tare da ya tashi ya nemi ilimi ba. Domin ibada ba a karɓanta sai da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine ikhlasi, ya zama idan za ka yi ibada ka yi ibadar ne don Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ce duk wanda yake kwaɗayin haɗuwa da ubangijin shi lafiya, yana so ya haɗu da Allah haɗuwa mai kyau, to ya zamanto ya bauta ma Allah, ya yi ibada, ya yi aiki, aiki na ƙwarai, sannan bai yi shirka da Allah a cikin wannan ibadar ba. Shirka da Allah ya haɗa da bauta ma wani wanda ba Allah ba, ya haɗa da yin riya a cikin ibada. Da haka duk wanda yake son haɗuwa da Allah lafiya, Allah ya ce ya yi bautar Allah, ya yi aiki na ƙwarai, sannan kada ya yi shirka. Haka Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Allah ya ce ba mu umarce su da komai ba sai da su bauta ma Allah, suna masu ikhlasi ga Allah a cikin ibada. Ya zama Allah kaɗai kake nufi da wannan ibada. Azumin da za a yi ya zama Allah kaɗai muke nufi da wannan azumin, ba ma nufin a yaba mana, ba ma nufin wani ya gan ya san muna azumi, ba ma nufin azumi dan al'ada, muna yi ne dan Allah, dan neman yarda Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine sharaɗi na farko na ikhlasi. Sharaɗi na biyu shine mutaba'atu sunna, ya zama aikin da za ka yi kayi shi ne ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya karantar da al'umma ya ce su aikata wannan aikin. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mai fassara alqur'ani, shine mai bayanin shari'ar Allah madaukakin sarki a aikace. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da alqur'ani ne, shine azzikr, domin ka yi ma mutane bayani abin da muka saukar musu da shi na alqur'ani. Da haka manzon Allah shine bayanin alqur'anin, rayuwar shi ita ce bayanin alqur'anin, ita ce tafsirin alqur'anin a aikace. Haka kuma shi yasa Allah madaukakin sarki ma yayi umarni da cewa kai tsaye a dinga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan da yake aikatawa. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Manzon Allah ya ishe ku ya zama kyakkyawan abun koyi ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah, yake fatan haɗuwa da ranar alƙiyama lafiya, to ya zama manzon Allah shine abun koyin shi kyakkyawa. Saboda me? Saboda manzon Allah duk abin da yake aikatawa yana aikatawa ne da umarnin Allah, yana aikatawa ne domin sharhi da bayani na abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka wannan shine sharadi na karɓan aiki na biyu, bayan kayi dan Allah, sannan ya zama kayi kamar yadda manzon Allah ya koyar. Ba wata ibada da manzon Allah bai aikata ta a aikace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi azumi kusan guda 9 a rayuwar shi, na shekara 9 a rayuwar shi, ya yi a aikace, ya karantar da al'umma yadda za su yi, Sannan kuma ya aikata a aikace. Kenan babu makawa, babu wani abu wanda zai sa mutum ya je ya aikata wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai aikata ba. Babu wani abun da zai sa mutum ya kauce ma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kama wata karantarwa wadda take ba tashi ba. Wannan haɗari ne a rayuwa. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki yayi gargaɗi da cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wanda suke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ji tsoron kada fitina ta zo ta same su, kuma su ji tsoron kada wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Don haka bawa bai da mafita dangane da waɗannan sharuɗan guda biyu. Sharaɗi na farko shine ƙoƙarin yin duk abin da zai aikata na ibada a cikin watan Ramadan ko a wajen watan Ramadan ya zama dan Allah ya yi da ikhlasi da neman yarda Allah. Sannan abu na biyu, ya yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar, ya guji duk wani abu wanda yake na bid'a a cikin ibada, musamman a cikin watan Ramadan, musamman kuma ita kanta karan kanta ibadar azumin, ya guji duk wani abu wanda ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi ba, manzon Allah bai yi umarni da aikata ba a cikinta. Da haka wannan shine zai sa mutum ya tsare azumin shi, ya zama yayi azumi irin azumin da Allah yake so, irin azumin da Allah ya yarda da shi, wanda za a kira wannan aikin a matsayin amalan salihan, aiki na ƙwarai. Shine akhlasuhu wa aswabuhu, wanda yafi kowanne zama mai ikhlasi, sannan yafi zama kuma daidai. Ikhlasi shine kayi dan Allah, daidai kuma shine kayi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da al'umma, domin shine Allah ya aiko ya yi ma mutane bayanin abin da yake so su aikata. Idan mun fahimci wannan sharaɗin, wayannan sharaɗin muhimmai guda biyu na ibada, sai zamanto babu abin da ya rage mana sai ƙoƙarin ɗabbaƙa su a aikace, ƙoƙarin yin amfani da wannan watan na Ramadan, ƙoƙarin yin amfani da wannan wata na alkhairi mai falala wurin ganin mun aikata wannan sharuɗan a aikace cikin ibadojin da za mu rinka gabatarwa a cikin watan gaba ɗaya. Ibadar mu ta azumi ta zama akwai wayannan sharuɗan cikakku, ibadar mu ta sadaka da za mu rinka yi a watan ya zama wayannan sharuɗan cikakku akwai su a ciki, sannan ibadar mu ta sallah da za mu rinka yi, qiyamul laili da tarawih, ya zamanto wayannan sharuɗan suna nan cikakku a cikin wannan ibadojin, da sauran ayyuka gaba ɗaya. Ciyar da masu azumi da za mu rinka yi ya zama muna yi don Allah, kuma muna yi kamar yadda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine zai sa ayyukanmu su zama karɓaɓɓu a wurin Allah, su zama abin yabo a wurin Allah, su zama ayyuka waɗanda Allah zai rinka alfahari da su a cikin mala'iku, cewa ga bayina nan na ƙwarai suna yin ibada irin wadda nake so, irin wadda na yadda da ita. Wannan kuma shi zai sa a ranar alƙiyama ka samu cikakken sakamako da cikakken mizani ranar alƙiyama, saboda ganin cewa ka aikata irin abin da Allah yake so, irin abin da Allah ya yarda da shi. Da haka babu makawa sai ya zamanto waɗannan sharuɗan suna bibitar mu koyaushe a cikin ayyukanmu, saboda ayyukan su samu zama karɓaɓɓu, su samu zama nagartattun ayyuka. Wannan shi yasa zai zama wannan kamar muƙaddima ce wurin shiga abin da za mu gabatar a wannan darasin, ya zamanto duk abin da za mu faɗa na ibada ko na aiki, a asali muna nufin yana ginuwa akan waɗannan sharuɗan guda biyu, wayanda su ne al-ikhlas da kuma al-mutaba'a, yi dan Allah da kuma bin sunnar Manzon Allah, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka a taƙaice, kamar yadda ake nuna min cewa lokaci ya ji wanda za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu ta'ala za mu tashi akan gaba ta farko, wadda ita ce bayani akan menene azumi a lugar Larabci, sannan kuma menene azumi a istilahi na malaman shari'a. Mu yi da insha Allahu ta'ala idan muka dawo za mu ɗora daga nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.